Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kawo mana wani application wanda zai taimaka mana mu ɗauki bidiyo ko hoto na sirri ba tare da an san mana ɗaukar wannan bidiyon ko hoton ba. Akwai hanyoyi kala daban-daban da na koya a baya, to amma wannan application ɗin ya sha bamban da waɗancan application da na koya. So dama za ga wani lokacin ka je wani guri kana so ka ɗauki hoto, to amma kuma kana tunanin za a hana hoto kuma an hana hoto a wajen, kuma kana jin kunya ka ɗauki bidiyo ko hoto a wajen. Musamman ka je wajen wani taro haka, to kuma kana so ka ɗauki hoton sirri ko bidiyon sirri, to amma kuma kana tunanin za a iya ganin kana ɗaukar bidiyo. To da zarar ka sa wannan application na wayarka, da zarar ka je gurin akwai comment ɗin ko in ce akwai hanyoyin da aka ba wannan application ɗin, da zarar ka je gurin shi application ɗin zai fara bidiyon gurin baki ɗaya. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Akwai yanda za ka iya setawa da zarar ya fuskanci mutum ko kuma ya ga fuskan mutum zai fara bidiyo, ko in ce zai fara ɗaukar bidiyo, ko kuma da zarar ka rubuta wani voice wanda zaka faɗa, zarar kana faɗa wannan application ɗin zai fara yin recording ɗin bidiyon. Ko kuma da zarar misali kana so ka ɗauki bidiyon, kawai zaka danna wajen volume ɗin ƙasa ko wajen volume ɗin sama, kana danna zai fara wannan bidiyon. Kuma ka iya saitawa misali ƙarfe kaza ko kuma minti kaza, rana kaza. Da zarar wannan lokacin yayi, kawai wannan wayar taka ta fara yin bidiyo a gurin ba tare da kai ka sani ba. Sannan kuma wayar taka tana cikin aljihu ba tare da ka fito da ita ba. Idan na ce aljihu ba yana nufin na gefe ba, ina nufin na gaban riga kenan. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Akwai abubuwa da yawa da yake a ciki wannan application. Saboda haka ko da haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko dai zan ajiye muku link na application ne inda na saba ajiye muku wani description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku download na application. Idan ka taɓa ba ga link ɗin ba, abin da aka saka ne browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser, ka nemi website ɗina mai suna KK TechTube, sai ka rubuta www.ktechtube.com, yana sai kai searching ɗinsa. To in kai searching ɗinsa, shi wannan website ɗin ne zai baka dama kan waɗannan abubuwan da na faɗa ma za ka yi download ɗin waɗannan. Da zarar ka rubuta www.kktechtube.com, za ka shiga cikin website ɗina. A nan nake ajiye dukkan wani application da kuma ƙarin bayani akan wannan bidiyon dukkan su. Kamar da kuke gani, dukkan wani link ya ta'allaka da wani bidiyon da nake yi a YouTube. To da zarar ka shigo cikin wannan website ɗin, za ka download na application, kowane kalan application. Idan ka nema application ɗin ba ka rasa, ka shigo cikin wannan website ɗin za ka yi download ɗin. Saboda haka bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin ne zai baka dama ka yi recording ko in ce ka ɗauki bidiyo na guri ba tare da an san kana ɗauka ba, ko a ina ka shiga ko kuma duk inda ka shiga. Saboda haka bayan ka yi download na application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin zai nuna maka, bayan nan za ga accept, sai ka taɓa accept ɗin. Bayan ka taɓa accept, zai ƙara nuna maka again, sai ka ƙara taɓa accept ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa allow, zai nuna ma sau uku. Bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga wani rubutu a ƙasa, screen overlay permission ɗin, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai kai ka cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan kai ka cikin setting ɗin kan wayarka, za ga wajen kunna, sai kunna. To ni a nan abin da yasa bai kunna ba saboda already ina da application na wayata. To amma kai zai kai ka can, sai ka je ka kunna. Bayan ka kunna shi ne zai nuno ma kamar yadda kuke gani haka. Wannan application ɗin zai baka dama ka ɗauki bidiyo na sirri. Haka za ka ga normal kamar bai buɗe kyamara ba, a already kawai ya riga ya buɗe kyamara. A nan gurin idan kana so misali ya fito ma da dukkan wata kyamara da yake so ka amfani da ita, kuma kana so ka ga kyamara ka ɗauki bidiyon normal kamar yadda kake yi da kyamarar wayarka, a nan za ga alamar kyamara a ƙasan nan, waɗansu alamu guda uku nan ɓangaren hannun hagun ka, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa zai fito ma da wannan kyamarar. Amma kuma idan ba ta kyamara kake so ka amfani ba, shine ka koma baya.